Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 26. Dariya ta ce, "Ba dai ka ga wacce kake so ba, amma ni na isa, duk da zan iya shiga alfarmar Hajiya, ba za a min kishiya ba. To ki shirya, tana nan zuwa, sai su haihu tare da matar Aliyu." Dariya ya sake ganin kallon da ta watsa masa. Mami kuwa sai da ta yi dariya jin wai Jummalo za ta haihu da Aliyu. Ita kam za ta so ta ga wannan lokacin. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Hajiya na zaune tana lazumi, Daɗi ya yi sallama ya shigo. Kallonsa ta yi cikin farin ciki tana amsa gaisuwar da yake mata. Bayan sun taɓa hira, ta yi masa godiyar dambun nama tana ci tana santi ya kalle ta. Mun fara maganar bikin Aliyu a waya. Eh wallahi, shi ya kawo ni. A wai dole sai an yi wannan auren ne? Ta ƙara masa tambayar irin wanda ta yi masa kafin ya ɗaura. Hajiya, matarsa ce fa yanzu Jummalo, tana matsayin matarsa ne. Ai ba aure za a yi ba, auren an ɗaura, taro kawai za a yi a kai masa matarsa. Ni fa ina ganin kamar a haƙura ya fi. Saboda yaron nan sam baya son ta. Shekaran jiya ya kira ni kamar zai kuka. Ta zage shi waya waya. Hajiya, don Allah mu ban mayar da hannun agogo baya. Ki musu fatan zaman lafiya. Abin da ya kawo ina son sani. Duk abin da kike so na dangin amarya. Gyara zama ta ce, to ai shi kenan. Allah ya sanya alkhairi. Dama ina guje maka abin da zai je ya dawo ne. Ganin dukansu ba kan wallasa ba ne. Babu abin da zai faru sai alkhairi. Muna fatan hakan, zan fi kowa farin ciki in suka haɗa kansu. Domin ko mutuwa na yi, hankalina zai kwanta ganin ta samu wanda zai kula da rayuwarta. Ni ma abin da nake ƙoƙarin ganin ta samu kenan. To maganar biki za mu zauna mu yi. Shawarar duk abin da ake sai na gaya maka. To shi kenan. Ina jira, banda lefe da kayan ɗaki, saboda tun na gama da su. Au to ka ce ka gama aikin. Sauran al'ada tun da tuwo na mai na ne, ai ba sai an yi su ba. Allah ya saka maka da alkhairi. Da furta fuskar ta cike da fara'a. Haƙƙinta ne ya mata komai na al'ada. To zan kira ka na sanar da kai, kuma nan da jibi zan dawo gidan har a gama bikin. Yauwa, hakan ma yayi. Ita Karima za ta fi samun sauƙin hidimar ma. Zan zo insha Allahu. Yaushe amarya za ta dawo? Kuma ina fatan ka gama shawo kanta domin ba zan iya ji da haukanta ba. Eh to kusan haka. Saboda matar Sa'idu na haɗa da aikin. Ai ko ka bata aiki. Don wallahi yarinyar tana waye sha'ani. Za ta shawo kanta, tana jin maganarta. Ya ce zuciyarsa a kare. Allah ya sa kan ranar bikin ta yi wa mutane tijara. Ba za ta yi ba insha Allah. To ni Hajiya zan wuce, sai kin zo din. To ka gaida iyalin, Allah ya albarka. Amin, ya amsa cikin tsananin farin ciki. Sai da Daɗi ya kammala komai na hidimar bikin suna zaune a falo da Momi. Ya kira Aliyu, yana ganin kiran zuciyarsa ta buga. Amma sai da ya namijin ƙoƙari ya ɗauka. Ina wuni Daɗi, lafiya lau, ya kake? Jin tambayar da ya yi masa sai ya ji sanyi a zuciyarsa, yana addu'ar Allah ya sa tsayuwar daren da ya yi ne ya karɓo. Amma sai ya tabbatar da gaba da ba addu'ar bace ta karɓo, jin Daɗi ya gyara murya ya ce, yauwa, na kira ka magana aurenka da Jummalo. Ranar sati za a yi bikin ku. Na shirya komai kamar yadda al'ada ta tanada. Auren faro uba ke yi wa ɗansa, ko sadaki na fasa karɓa. Sannan maganar kayan ɗaki, yaushe kake tunanin za a kawo? Wani irin abu ya bugi kansa, jiye kamar zai kuka. Don Allah Daɗi, a fasa auren nan. Wallahi Jummalo ba ta da tarbiyya. Zagi na ta yi ranar da na kira. Rufe min baki, kai tarbiyya ce da kai har kake ɓata 'ya'yan mutane? Sosai ya ji zafin abin da ya faɗa, cikin sanyin murya ya ce, Daɗi, Daɗi, na tuba, ba zan ƙara aikata. Bakin alƙalami ya bushe, kiran ka ne na tambaye ka shirin da kake da kuma magana yaushe za a kawo kaya. Kaɗa kansa ya kamar ƙadangaren kwarto, cikin dabara ya ce, ina da kayan ɗaki, ba sai an kawo ba. Duk da haka ka ware ɓangaren nata da za a kawo mata kaya saboda ba na son kai mata gori. Daurewa ya ce, Daɗi, ka manta ni soja ne, ana iya canza mini guri ko da yaushe? Na sani, duk da haka kayan kicin furnitures nata dole a kawo, ko da kayan gado ne. Ransa ne ya ɓaci ganin da gaske Daɗi yake wannan auren. Shi da ya gama tsara in har ta zo gidan a store za ta ringa kwana, shine za a yi mata wasu kayan ɗaki? Ka shiru baka bani amsa ba. Ya ji muryar Daɗi ya katse shi. Duk lokacin da ka kawo kayan ba matsala. Ya ƙarashe maganar yana fatan iya abin da Daɗin zai ce kenan, amma sai ya ce, yauwa, yaushe za ka zo? Ya kamata ka shigo tun Alhamis. Duk da Jummalo ba ta da ƙawaye, amma dole ka je ka ji mai matarka take buƙata. Da sauri ya cire wayar a kunnensa don saura kaɗan ya ƙwalla ƙara jin abin da yake cewar bayan ya tilasta masa kiranta, yanzu kuma ya je gurinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kam an gama kashe shi. Dadi, ba zan iya turar rashin kunyarta ba fa. Duk abin da take so zan yi waya da antin. Duk da haka matarka ce, ya kamata ka je gare ta ku tattauna. Ka shigo ranar Laraba sai ka fara zuwa can Zaria. Ka tambaye ta duk abin da take so, kuma wallahi in har kai abin da bai kamata ba ni da kai ne. Dadi na kashe wayar sai ya bi ta da idanu cikin tsananin tashin hankali, yana jin tamkar ya ta ihu. Ya salam, mai zan yi zuciyata ta sauko? Ya Allah, haƙiƙa son zuciya da yaudara irin na Lubaina ya jefa rayuwata cikin cakwakiya. Wannan ƙwailar daji yake gaya mini na je gurinta, na ji bukatunta, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙarshe maganar yana zagaye falon tamkar zai haukace. Anti ta rasa yadda za ta yi ta fara shawo kanta yadda za ta amince. Domin yadda ta sake da gidan sai ta yi da na sanin kawo ta da kai. Akwai yarinyar Baba Sa'idu Ruƙayya, kusan sa'ar Jummalo ne. In har wani zai girme wani a cikin su sai dai Ruƙayya, don ita tana da girman jiki. Jummalo tun da ta ga Ruƙayyan ta ji ta kwanta mata a rai sosai, gashi ita ma tana shegen son wasa. Sai suka haɗe ba su da aiki sai wasan ƙasa da ɗaki da kuma su zana layi suna sharafke a siminti. A yanzu ita kanta yanzu sai dai da gaske Jummalo take zuwa gurin ta antin. Wani lokacin sai yunwa ne yake ciyo ta abincin ya kawo ta ɗakinta. Wuni suna can suna wasa saboda Ruƙayya duk ta san unguwar, domin har kasuwa take janta suke zuwa in aka aike ta. Yanzu ma tana zaune bayan ta gyara ɗakinta tana tunanin yadda za ta fara. Wayar Dadi ya ɗaga hankalinta sosai da ya sanar mata da ranar sati ne bikin Jummalo. Gashi babu wani abin da ta fara, don ko sabulun da aka kawo mata da ƙyar ta samu ta fara wanka da shi. A cewar ta yana mata zafi a idanunta. Kayan kwalliya kuwa tun washe garin da suka je kasuwar ta yi wanka cikin farin ciki za ta yi kwalliya da ta saba. Amma sai anti ta hana ta yi ƙoƙarin nuna mata irin wanda ya kamata. Bata ƙara gigin ɗauko kayan kwalliyar nan ba. In har ba irin kwalliyar fa da ta saba ba san ba za ta yi kwalliya ba, ta haƙura. Jikinta ne sanyi sosai, tana jin kamar zuciyarta ta karye ba za ta iya shawo kanta ba. Tana cikin wannan tunanin Jummalo ta faɗo ɗakin ta gudu tana kiran suna anti tana ihu. Wai kina da hankali kuwa? Za ki faɗo ɗaki da gudu? Dubi yadda kike ihu kamar baki da nutsuwa. Ba tare da ta ji faɗan da take mata ba sai ta ɓoye bayanta. Rukayya ce za ta ƙwace ‘yar bebin da ta bani fa anti. Da ƙarashe magana tana nuna mata, anti da takaici ya sanya ta kasa cewa komai sai ta kalli Rukayya. Anti, na ba ta kyauta, amma sai ta min mugunta ta kuma doke ni. Ba ke ce kika ce mini ‘yar ƙauye ba? Jummalo ta furta tana murgura baki tana hararta. Tsaki ta ja za ta bar gurin ba tare da ta raba faɗan ba, sai kuma ta ja ta tsaya ganin kiran Dadi. Jikinta na zikiri ta amsa wayar. Yauwa, na manta ban gaya miki ba. Insha Allahu ranar Alhamis Aliyu zai zo su yi maganar hidimar kuɗin da za ta yi amfani da shi. Kuma don Allah ki taya ta karɓar kuɗi wurin Aliyu. Zara idanunta ta cikin tsananin tashin hankali. Tana har yanzu Jummalo ba ta san maganar auren yana nan ba. A ɓangaren Aliyu kuwa, Aliyu ya ji zuciyarsa kamar za ta buga, yana jin yadda gumi yake keto masa. A wannan karan sai kuma ya daure ya cije duk ɓacin ran da yake ji. A ransa sai ƙosa ma a yi bikin, ya ɗauko ta ya fara gasa mata gyaɗa a hannunta. Da wannan shawarar ya samu sai ta kansa har ya sallah ya ci abinci kaɗan. Yana zaune yana ta tsara yadda za ta yi rayuwa a gidansa ba tare da wani ya san akwai mace ba, domin har ta gama zamanta ta tafi baya son ko da kalimi sani barantana wasu a barak ɗin. Murmushin mugunta ya yi da zuciyarsa ta tsara masa yadda zai ladabtar da ita hankalinsa kwanci. Tashi ya ɗauki wayarsa ya fita don ya ga karansa Bindo. Wa ya samu sauƙi. Ya daɗe a gurin da yana masa wasa har zuciyarsa ta ɗan sake sannan ya shigo cikin gidan. Solo da Fita ya kira ya sanya su kwashe gado da katifar da yake cikin ɗakin da ya yanke shawarar nan za a sanya kayanta. Solo da shegen son gulma suna kwashe kayan ya ce wa Fita, "I don't get him then Oga want to marry." Ya tambayi Fita duk da ba lalle ya gaya masa ba. "If you want to find, then ask him." Ya faɗa da turancinsa mai kyau don shi ya iya turanci mai kyau ba kamar Solo ba. Nan Solo ya hau surutunsa na murna da yake nan matar Oga za ta zo don zai ringa samun abinci da yawa. Shi dai Fita saboda ba shi da lokacinsa sai bai ce masa komai ba. Ya ci gaba da aikin da suke har suka gama suka gyara ɗakin. Solo kuwa sai jin daɗi yake domin yana jin haushi sosai da Fita yake juya gidan. Sai da suka gama gyara gidan sannan kaftin ya kira su. Cikin farin ciki Solo ya shiga yana jiran ya gaya musu za a kawo musu amarya. Amma ga mamakin su sai ya ji yana sanar musu da zai ɗauko mace daga ƙauye ‘yar uwarsa wacce za ta ringa taya Fita aiki. Jin hakan sai murna ya koma ciki, ganin ita kanta wacce za a kawo ba ta da fawa. Fita kuwa murmushin mugunta ya yi Yana kallon Solo da kamar zai kuka. Duk da abin da kaftin ya ce musu, sai Solo ya kalle shi yana so saka ya ce, "Oga, I wanna ask you question." Ya ƙarashe maganar yana ɗaga masa hannu. "Okay, go ahead," ya furta ba tare da ya kalle shi ba. "Please, Oga, when you get wife, as we are growing older." Kallon sa ya cikin ɓacin rai tare da miƙewa, ganin haka ya zara ido ya tashi. "Am I your boy that you are asking me that?" "Sorry sir, I just want to know." "Get out before I slap you," ya ce masa, wanda ya sanya shi fita da gudu. Tsaki ya koma ya kwanta cikin takaici. Washe garin ranar da suka gyara gidan, sai gashi an kawo kayan furniture, sai ya kayan gado kawai, amma kaya masu kyau da tsada, sai kuma kayan kicin shaƙe da mota. Aliyu da ya ga kayan tsaki ya zuba, musamman ɗakinta da aka shaƙe da furnitures, ɗakin ya yi kyau sosai. Shi kansa Aliyu ya jinjina kayan da Dadin ya mata. Amma Daɗi yana wahalar da kuɗinsa wallahi, dubu dukiyar da ya kashe saboda waccan banzan yarinya. A tunaninsa ni kama na zan kwana gado ɗaya da ita ne? Allah shi kyauta, Ubangiji ya kare. Yana gungune ya jawo ƙofar ya rufe. Solo da Fita kuwa mamaki sosai suke da ma ya gaya musu ya raki. Amma an kawo kayan masu kyau da kayan kicin kamar na amarya. Tunda aka kawo kayan, Solo ke ta maganar yana son su yi gulma. Amma Fita bai bashi dama ba. Sai ya zuba idanu ya ga wacce za a kawo aikin. Aliyu sai ya shiga damuwar yadda zai yi kar su fahimci matarsa ce, domin tunda aka kawo kayan yadda suke kallon sa ya san sun zargi wani abu. Ɗakin nata ya shiga ya kai kayansa ciki, a can zai ringa kwana don su ga kamar canza kaya yi. Ita kuma sai ya bata ɗayan ƙaramin ɗakin da ke cikin gidan mai kama da store, domin kamar an yi shi ne don aje kaya irin waɗanda suka tsufa na amfanin gida. "Peter, I bought news in the kitchen. If you need something, please tell me." Peter kallon kayan yana mamaki dalilin da ya sanya shi ya siyi kaya haka bayan kicin ɗinsa akwai kaya sosai. "I don't need anything, it's okay." Kansa ya ɗaga sama sannan ya koma falo ya kwanta, ba dan ya so ba kan dole ya shirya washe gari ya tafi Kaduna. Saboda shigo dare don kwasu momi sun kwanta ya iso, kan dole ya bari gobe ya je Zaria. An ta hankalinta ya tashi sosai, ta rasa yadda za ta yi ta fahimtar da ita. Gashi mutanen gidan har sun fara maganar tafiya biki, inda Allah ya taimake ta ko an yi wa Jummalo maganar sai ta ce musu an fasa, ai ta yi daru an fasa, tuni. Da safe suna zaune bayan sun karya a ɗakin anti, ita da Rukayya sai suka koma tsakar gida suna wasa. Rukayya ta kalli Jummalo da take mata wayo tana kwashe kayan wasa. "Ke fa muguwa ce, ni na samu kayan wasan, amma sai wayo kike min. Dalla wuce, rabawa nake yi." Hannu ta sa ta haɗa kayan tare da miƙewa ta ce, "Ba na son rabawar, ki bar shi, na fasa wasan tunda abin mugunta ne. Ke da zaki aure, ai ya kamata a ce kin daina wasa ma." Kallanta tai kamar ta kai mata duka. "Na gaya miki an fasa auren ai, wa zai auri ɗan iska? Kuma ko da ba ɗan iska ba ne san ba zan yi aure ba. Na rantse da gaskiya aure za a yi miki, saboda mamanmu ta ce jibi za mu tafi Kaduna bikinki." "Dalla maƙaryaciya, tunda baki yadda bake kika sani, ki je ki tambayi anti amarya." "Za mu je amma mu gama wasan tuƙa tuwon nan," ta ce tare da ɗaukar tukunyar wasan su ta zuba ƙasa ciki tana talge. Aliyu da safe da ya tashi ya shiga cikin gidan, basu wani sakar masa fuska ba domin har yanzu suna jin haushinsa. Mami ce ma ya ɗan samu sassauci har ta sanya aka haɗa mishi abinci. Ya yi mamaki sosai yadda ya ga suna shirin auren, ganin yadda Daɗi ya kashe kuɗi ya siyayyar hidimar bikin, kuma har baƙi sun fara zuwa na dangin Momi. Yana gama karya ya yi wanka sannan ya kama hanyar Zaria. Anti bata san da zuwansa ba dan bai gaya mata ba. A tunaninta ba zai zo ba tunda ya yi fushi. Tana ta haɗa kayan Jummalo da duk siyayyar da ta yi mata. Ta duba duk hanyar da za ta gaya mata amma bata samu ba. Don haka sai ta bar shi in sun je can Daɗi ya gaya mata, domin ba za ta iya shawo kanta ba. Ta san za ta ji kunya ba kaɗan ba tunda kawo ta bai yi amfanin ba. To amma ya za ta yi? Jummalo ta wuce duk tunaninta. Kamar daga sama ta ji sallamar Kaftin Aliyu ya shigo cikin gidan. Sai ta ɗauka ko gizo muryarsa take mata. Don haka ta fito falo da sauri, amma kafin ta fita waje ya kawo ƙofar ɗakinta yana sallama cikin ɓacin rai. Aliyu abin da ya ƙara ɓacin ransa da ya shigo cikin gidan ya ga Jummalo can gefe suna wasan ƙasa. Jiya kunya da nadama sun kama shi ganin wai matar da ya zo gani take wasan ƙasa. Haushinta da na anti suka cika masa zuciya har ya ji tamkar zai kama su da duka. Anti jiki a sanye ta amsa sallamar tare da bashi umarnin ya shigo. Kallon da ya mata kawai ya sanya ta ji ta karaya. "Kaftin, kai ne zuwa babu sanarwa?" "Ai dole aka yi min, shi ya sanya na zo. Amma da na san abin da zan gani, wallahi ko tsire ni Daɗi zai ba zan zo ba." Ya furta tare da zama yana huci. Ganin bata ce komai ba sai ya ɗago a zafafe.
Haka duk dangi suke kallonta, suna min dariyar mata aure na ce take wasan ƙasa. Dama na san aurenta da aka aura min, mutunci na gama zubewa. Wallahi yarinya na in har ta tare a gidana sai na kusa kashe ta. Ganin ransa yadda ya ɓaci, sai anta jikinta ya sanyi. Safiya ba ta jin magana. Wallahi ni kaina, ni da na sani da daɗi ya kawo min ita. Yanzu tsakanina da ita sai kallo, ko in za ta ci abinci. Amma tunda ta samu Rukayya ban isa na ce ta yi ba. Ki bar ni da ita, ni ne maganinta. Don na rantse sai an ringa zuwa jinyarta. Allah dai ya kyauta, amma ni kaina ban so daɗi ya haɗa auren nan ba. Yayi ne don ya ƙuntata mini, kuma ya ci nasara. A halin yanzu ji nake kamar ma kashe kaina zan yi na huta idan na tuna da ita. Nan da kwana 2 zuwa 3 tana gidana a matsayin matata wai. Ya za ka yi ƙaddarar rayuwarka ce haka? Ƙaddarar rayuwata bata zo min da aurenta ba. Dadi ne ya haɗa auren don ya ɗauki fansa duk da ƙiyayyar jinin da muke wa junanmu. Amma kuma shi da kansa zai zo ya kashe auren bayan ya da na sani. Anti ta ce dan ta ƙosa a bikin ya ɗauke ta ta tafi ta huta. Ganin sun yi shiru sai ta miƙe tana kallon sa da yake jijjiga ƙafa. Ina zaki anti? Ya mata tambayar ganin za ta fita. Zan kira ta ne. Ba gurin ta daɗi ya ce ka zo ba? Please no, bana buƙatar jin muryar ta balantana ganin ta. Koma zan yanzu zan koma. Dama zuwa ya ce na yi, kuma na zo. Duk abin da ake so ki gaya min ko da yake ba zan bata komai ba domin ba haka kuɗin nake ba. Aliyu don Allah ka sanya zuciyarka mana. Auren Safiya ba yana nufin ƙarshen rayuwarka kenan ba, domin kai namiji ne, za ka iya ƙara auren mata 3 nan gaba. Zan sake ta na auri zaɓina don ba zan haɗa matata da mahaukaciya kamar ta ba. Kafin ta bashi amsa Jummalo ta buɗe labulen ɗakin za ta faɗo tana faɗin, Anti ki zo ki saya mini ɗan ta matsitsi. Magana ta makale mata ganin shi zaune yana huci kamar mesa. Safiya ba na hana ki shigo a ɗaki babu sallama ba? Anti ta furta tana kallon yanayin fuskar su. Wani irin wawan tsaki ta saki za ta fice daga cikin ɗakin ganinsa. Tsakin ya sa suka kalle ta a tare. Ke Safiya dawo nan, Anti ta ɗaga murya da bata san tana da shi ba. Zumbar bakinta ta yi ta tsaya tana faɗin, kin san dai ba zan shigo ba tunda akwai maƙiyina a cikin ɗakin kuma ni ba 'yar is. Kafin ta gama maganar ya finciko ta ya kwasa mata mari. Ke baki san ina ƙunshe da bakin cikin ki ba ne? Wallahi ranar da duk aka kawo ki gidana a matsayin matata zaki fara girbin abin da duk kika shuka ne. Mugun kallo ta watsa masa tare da ɗaga hannunta za ta rama, wanda ganin hakan ya sanya shi fara taku zuwa gabanta a fusace. Safiya, wallahi ina tausaya rayuwarki, domin in kika ce wannan rashin kunya zaki, wahala zaki sha. Ta daka mata tsawanta tana faɗin hakan. Amma ai kina jin abin da yake cewa ko? Ko da a ce daɗi bai fasa aure na da kai ba. Wallahi na je gidanka ba zan wahala ba, saboda ni ma ka san ba kanwar lasa ba ce. Barantana ma Allah ya raba ni da namiji mai ban mata. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anta ta furta gani yadda Aliyu zabura ya kanta. Hannunsa ta riƙe tana faɗin Aliyu, kai fa kana da hankali. Don Allah kar ka biye mata, ke Safiya fita cikin ɗakin nan. A'a anti ki bar sa na gaya masa don kar ya ɗauka ina tsoron sa. Kina sane da yau saura kwana 2 zuwa 3 ki tare a gidansa a matsayin matarsa? Domin auren da aka ɗaura ba a kwanci ba, yana nan a matsayin ki na matarsa. Don haka ki daina masa rashin kunya, kun kusa kasancewa daga shi sai ke a gida. Anti ta furta cikin rashin dabara domin gara ta gaya mata ta san da auren. Dariya ta saki tana kallon ta ce, wasa ne, Dadi ya gaya mini ba cewar an fasa auren. Ta furta hankalinta kwance, ba a fasa ba, domin saura kwana 3 ki tare a gidansa. Sannan gobe insha Allah za mu tafi Kaduna don a yi bikin ku. Kallon anti tai, ganin babu fuskar wasa, sai kuma ta kalli Aliyu da fuskar sa ke ɗauke da murmushin mugunta. Ganin yadda ta ɗan kaɗu da maganar auren, wallahi wasa kuke yi, in ku da gaske ne ba zan auri ɗan iska ba. Kuma bayan haka, ni soja nake so na yi, san ba na son na yi aure, so nake na zama soja kamar sa, na rama muguntar da yake min. Ta furta muryarta a ɗage tana kallon su cikin tashin hankali. Ganin yadda ta yi sai ya saki dariyar mugunta ya ce, aurenmu babu fashi. A da ina baƙin cikin aura min wawuyar mace kamar ki da aka yi, amma yanzu ina farin ciki don na rama abin da kika yi mini, da kika shiga cikin ɗakina kika ɗauko abin da ya haɗa na faɗa da iyayena. Na rantse sai na kabari ya fi ki jin daɗi a zaman gidana da zaki, domin sai na mayar da ke tamkar mujiya idan al'umma. Ba zan so ki ba, saboda baki da abin da mace take da shi wanda zai sa na so shi. Ina miki albishir, dukan safe daban, na yamma da dare daban, shine kuma amarcin da zan nuna miki. Sannan kuma ɗakin kwananki tare da kare na Bindo za ku kwana. Aliyu please ka daina tsorata ta da waɗannan kalaman. Aure aka ɗaura muku matarka ce. Anti ta furta jin mummunar albishir da yake mata. Ki bar shi wasa yake yi, domin ba zai ganni ba baranta na yi abin da ya niyya. Na rantse babu abin da zai sanya na je gidansa.
In kuma aka tilasta mini sai na ƙona gidan na kuma. Kar ki ƙarashe maganar ki, kuma ki san abin da zaki faɗa, cewar anti kanta na juya domin maganganunsu sun fara juyar da ita. Jummalo fara tafiya ta yi zuwa inda yake, sai kawai ya sanya mata ƙafa kafin ta farga sai ga ta a ƙasa ta ci ta baki, bakin ta ya fashi. Haba Aliyu, wannan wani irin mugunta ne a gabana? Anta ta furta tana mamakin muguntarsa. Gani yadda bakinta ya fashe yana jini da dafa gurin don ta ci bugun da ta sai ya saki dariyar mugunta. Tun daga yanzu kin fara ganin kalar rayuwar da zaki yi a gida. Fiye da waɗannan suna zuwa domin baki ga komai ba. Kazamiya jahila mummuna. Dubi yadda bakin ki ke jini daga kin ɗan faɗi saboda ba kya wankewa. Ya ƙarashe maganar tare da ciro bandir na dubu-dubu yana watsa mata a jiki yana faɗin. Ga kuɗin hidimar da Dadi ya ce na kawo miki, amma ki sani in har na ga lalle ko kwalliya kin yi a jikinki a ranar sai na goge shi da soson ƙarfe, domin ke ba gidajiyar banza ce, baki kai matsayin da zaki gayu na kalla ba, sannan gidana a matsayin yar ai. Aliyu, kalamanka suna min muni, don Allah ka Anti ki bari na gaya mata abin da ke zuciyata. Ya ƙarashe maganar tare da kallon ta ya ce, ina miki murnar shigowa cikin gidana, ni Kaftin Aliyu ɗan iska, sannan ina mai baki shawarar ki sanya a fasa auren nan ko kuma ki bi kakarki lahira fiye. Please, in har ba za ka faɗi alkhairi ba Aliyu, ka fita a gidan nan. Anti ta furta ranta ɓaci. Aliyu ganin haka sai ya fice daga cikin ɗakin, zuciyarsa na suya ba tare da ya mata sallama ba. Yana fita Jummalo ta tattakure ta kwala wani irin ƙara wanda har sai da 'yan gidan suka taru a ɗakin antin. To masu sauraro, bara mu tsaya nan, za mu da mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Mun gode, bisalam.